Jama'a, barka da haka, ga labarun wasannin. An yi ruddugun kwallaye 42 a wasanni takwas da aka fafata na gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai na UEFA Champions League a ranar Talata. Ranar Laraban nan za a ci gaba da fafata wasanni, inda za a fafata wasanni takwas a yau ɗin nan. Daga cikin wasannin da za a yi, Athletic Bilbao za ta kara da Qarabag, sai kuma Galatasaray da Bodo Glimt. Atalanta kuwa da Slovan Braha, sai Bayern Munich da Club Brugge. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta karɓi bakuncin Ajax a filin wasa na Stamford Bridge da ke birnin London. Liverpool kuwa za ta je Frankfurt ne domin karawa da ƙungiyar ta Frankfurt a birnin Jamus. Monaco kuwa a ƙasar Faransa ta karɓi bakuncin Tottenham Hotspur. Real Madrid madarar ƙwallo kuwa za ta kara ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus a filin wasa na Santiago Bernabeu. Wannan wasa dai ita ce wasar da magoya baya ke ganin wasan da za a ɗauki ba daɗi tsakanin ƙungiyoyin guda biyu. Duk da yake a wannan kakar Juventus ba ta kan ganiyar ta a wannan lokacin.
Gidan dare, fatan alkhairi a gare ka a kowane lokaci, Alhaji Nasir Hamada, kakakin magoya bayan Madrid na ƙasa Najeriya, sannan sakatare a arewacin Najeriya, sakatare a jihar Kano, sannan kuma shugaban matasan magoya bayan Madrid na jihar Kano. Mun ga abin da ya faru wasa tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympiacos da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Wasa dai ba za mu ce komai ba, amma mun san me aka yi, mun san irin ƙumbiya ƙumbiyar da Barcelona take matuƙar tana da buƙatar maki. Ɗan kuɗin da ta tara na fili sai su ɗauka su miƙa ma ƙungiya domin su samu dai su samu nasara a wasa. To wannan wasa da suka yi, sayan wasa suka yi. Don haka mu ba mu ɗauki wasan Barcelona wasa wai mai kyau ba. Wasa mai kyau wasa ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta lallasa wato wannan ƙungiya da ci 7. Ci 7 ba wasa ba. Sannan kar ka manta ƙungiyar nan ba fa ƙaramar ƙungiya ba ce. Wasa na biyu, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, kowa ya gani a second half suka ci ƙwallaye guda huɗu. Wasa na uku, ina mai tabbatar maka wasa ne da ƙungiyar ƙwallon ƙafa wato ta ta yi dukan makara har gida, ta samu ta maka ƙwallaye da yawa, wanda wannan wasa shi ma yana ɗaya daga cikin wasa mai matuƙar kyau. Don haka ina mai tabbatar maka da wasa na wasan da za mu fafata mai zafi shine wasan mu da za mu fafata da mu da ƙungiyar ƙwallon ta Juventus. Don haka ina mai tabbatar da dukkanin magoya bayan Madrid, wasa sai in Allah ya kai mu, wasan da za mu fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. A nan ne zan nuna ma duniya na fa shirya. Don haka Juventus, idan kun shirya, na shirya. Wasan zakarun Turai ba wasa ba ne irin na Serie A da ake fafatawa a Italiya. Gidan dare da kai da dukkanin masu saurare, ina ma kowa fatan alkhairi. Don haka na fito yawo gaba gadi, babu wanda zai iya maida ni. Don haka zakarun Turai wannan shekara nawa ne, ba gudu ba ja da baya. Ina ma dukkanin masu saurare fatan alkhairi. Alhaji Nasir Hamada, kakakin magoya bayan Madrid.
Alhaji Nasiru Hamada kenan, kakakin magoya bayan Madrid madarar ƙwallo. Sauran wasannin kuwa, Sporting Lisbon za ta karɓa kuncin Marseille. A ranar Talata, kamar da kuka ji, an yi ruddugun kwallaye inda aka zura kwallaye 42 a wasanni takwas da aka yi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona gidan Bankashi ta haɗa wa Olympiacos jini da majina, ta yi mata dukan sakwara a birnin Catalonia da ƙwallo 6-1. Barcelona da ta samu wannan gagarumar nasarar, wanda daga ciki dan wasa Fermin Lopez zura mata kwallaye uku. To ko me magoya bayan Barcelona ke cewa akan wannan nasarar da suka samu, sannan wasu kuwa za su kara da Madrid a wasa na gaba, kuma Juventus za ta yi ƙwallo yau?
Naku a koda yaushe Alhaji Bala Bidoka, shugaba na magoya bayan Barcelona, wanda mun samu nasara akan Girona a gidanmu, mun kuma samu nasara da gagarumin rinjaye kamar yadda na faɗa a hannun Olympiacos, wanda wannan ba zai zo mana da mamaki ba. Wannan ba ƙaramin abin jin daɗi ne ga dukkan wani magoyan bayan Barcelona ba. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ne a gurinmu ba, kuma wannan kamar jin kwanne ne ga wasa na gaba wanda za mu tinkari Real Madrid, wanda ina mai tabbatar maka da cewar wannan ba ƙaramin jan kunne ga sannan namu da za mu yi na El Clasico ba. Ina mai tabbatar maka da cewar musamman idan ragowar 'yan wasa na suka dawo kafin wannan wasa, za mu samu ƙwarin gwiwar ci gaba da ɗorawa akan irin abubuwan da muke yi, ci gaba da irin nasarori da muke samu in Allah ya so ya yarda. Kuma yau wasa tsakanin Juventus da Real Madrid, duk wani magoyan bayan Real Madrid yana ɗarɗar da wannan wasa, wanda ganin cewar irin rashin nasarori da Juventus suke samu a Serie A da sauran kuma shi kansa gasa na champion na zakaran Turai, wanda gaskiya a wannan lokaci za su fito da fushinsu kuma za su fito da bacin rai, ganin cewar ko ta halin yaya sun samu.
Nasara akan Real Madrid. Ina mai tabbatar maka da cewar wannan wasa Juventus insha Allah za su samu nasara da gagarumin rinjaye akan Real Madrid, kuma mutum uku na Real Madrid za su tafi injury, Kylian Mbappe da Vinicius, hatta da Courtois ma duk za su tafi injury. Mai magana dai a koda yaushe naku Alhaji Bala Abidoka, shugaban magoya bayan Barcelona.
Sauran wasan, ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal 'yan dagwai-dagwai matasan Arteta a filin wasa na Emirates Stadium da ke birnin London ta haɗawa Atletico Madrid jini da majina, wanda magoya bayan ƙungiyar suka tabbatar da yadda ake doki Atletico Madrid, kamar yadda suke faɗawa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid.
Sunana Injiniya Babangida Misu Gusau, jihar Zamfara, magoyi bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, The Gunners. A gidan dare wannan lokaci dai wannan iska mai bugawa, abinda Malam Bahaushe ke cewa a ban mu mu gama, kawai a ban mu mu gama. Kuma wannan nasara ne bata zo man da ba zata ba, dan ina tunani, ina hasashen za mu iya mu ci su, ko ba mu ci su ba to ba za su ci mu ba, sai dai a tashi duro. To gashi ma wannan wasa ta zo ta yi bazata, har mun ci su 4-0, ko 0 ba su goge ba. Dan haka ina kira ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta magoya ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid su rage takaicin da suke ce mun rama musu da 'yan omu 'yan Liverpool, 'yan Ingila, kuma kana mun kwato mai Ingila da haƙƙinta da 'yancinta. So da wannan wasa ni da muka yi abun bai bani mamaki ba, na sun za mu yi mu ci su. Suna aje ƙwallo ƙasa, mu ma muna aje, ba su shot ba mu shot, to nan ne ƙwallon ta man daɗi. Matsalar su kwara ɗaya, suna bugu kuma suna complain, amma duk da haka gashi mun musu 4-0. Ba ni tunanin ma za a yi tunanin cewa wai Arsenal za ta ci su har 4-0 ba su goge 0 ba. Kaga wannan nasara mu mun ji daɗin ta, kuma kaga wannan shine daɗin club, yana da 'yan wasa wanda suke ƙwararri kuma da yawa. Idan aka sa akwai substitute wanda za a canza, kuma wannan ma kaɗan ne. In Allah ya so da muka je gidansu za mu musu heda haka gaban kowa da kowa. Ina godiya. Kuma wannan abu da ake cewa a ban mu mu gama, a ban mu mu gama, lokacin mu ne kawai, shine gaskiyar magana.
Baban Gida Hamisu kenan, magoyi bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal 'yan dagwai dagwai matasan Arteta da ta doke Atletico Madrid kuma bata taɓa lashe Champions League ba. Ita ma dai ƙungiyar da ke riƙe da wannan kofin na Champions League ta PSG ta ragargaje bayan Leverkusen da ƙwallo 7-2. Borussia Dortmund ta samu nasara akan Copenhagen da ƙwallo 4-2. Newcastle ta ragargaje Benfica da ƙwallo 3-0. Zakarar gasar Serie A ƙasar Italiya kuwa ta Napoli ta sha kashi ne a hannun PSV da ƙwallo 6-2 a wasan da aka ragargaje ta a Poland. Inter Milan ta samu nasara akan Union Saint da ƙwallo 4-0. Ita ma Manchester City ta samu nasara akan Villarreal da ƙwallo 2-0. Wasan da kafin a karata sai da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Villarreal ta karrama tsohon ɗan wasan ta da taɓa lashe Ballon d'Or a Manchester City, Rodri, ɗan ƙasar Sifaniya. Zan karkare labaran wasanni da sakamakon wasannin damben gargajiya da aka dambata a jihar Sokoto da kuma jami'ar dambe, kamar yadda ɗan Lite ke faɗa a gidan dambe na Ado Bayero Square da ke a Kano, Najeriya. An fafata wasanni, amma sai dai wasan da ya fi ɗaukar hankali shine wanda Autamamman na Sanyin ne ya sumar da Shaban a damben su. Karo na uku kenan a jere da Autamamman yana bazar da Shaban. To ko a jihar Sokoto an fafata tsakanin Bahagon Umaru da Bahagon Ramadan, ba a samu gwani ba. Haka aka yi tsakanin Garkuwan Kurma da Zazu na Alhaji Tanko ba kisa. Sai wanda aljanin yayan Tarasa ya bazar da Bahagon Alin Tarara sai da aka ɗauka. Ƙarshen labarin wasannin kenan a halin yanzu.